أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
To, alhamdulillah.
Allah ga ta malam, ga mai musulunta ne.
Wani yare kake ji? You speak kana Hausa? To, ka ce, ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wato kana ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa Muhammad manzon shi ne. Ka yi imani da wannan ko? Alhamdulillah. Mai sunanka? Eh? Ada.
Ada.
To, wane suna kake so? Abdullah. Suna kana so Abdullahi. To Allah, ka zama musulmi yanzu. Abinda za ka yi, za ka yi wanka gaba ɗaya. Za ka kai ka a nuna maka yadda ake sallah. Za ka yi azahar da al'asar, kuma ga taimako na 'yan uwanka musulmi. Akwai wani ɗan littafi aka zo da shi yanzu nan. A ban da shi, akwai wani. Eh, yanzu nan. Musa. Yana nan. Ok, to Taimako.
Ina zuwa, ina zuwa. Shi ne wancan.
Yawa. To alhamdulillah, yau Litinin 1 ga watan Ramadan shekara 1445, wanda ke daidai da 11 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To muna gode Allah da ya kama wannan wata mai albarka. Allah ya sa abin da za mu yi na azumin shi da salloli da addu'o'i da sadaka da abubuwa da muka yi, Allah ya sa wannan ya zama mana kafara, ya kankare mana zunubanmu, Allah ya dawo da mu kan hanya kuma ya nuna mana mafita daga cikin dukkan fitinonin da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa. To har yanzu dai muna maganan abin da Allah ya karrama bani Adam, amma duk da haka jiya mun fara bayani yadda Allah ya ce ya azurta mu daga teku da abubuwa, ga suna abubuwa na neman samun sauƙin rayuwar duniya, cewa musulunci bai faɗa da dukiya kuma bai faɗa da duniya. A'a, yana amfani da duniya ne matakala zuwa lahira. Kuma mun ce wannan a farkon azumi za mu gabatar da wannan tsari da muke ƙoƙarin yi na ganin mun taimaka wa kanmu. Amma kafin ƙaddamar da wannan tsari, ga wani littafi, mawallafin shi sunan shi Yakubu Musa, wanda wallafa shi tun shekara 2022. Sunan littafin Poverty Trap in Northern Nigeria, Its Nature, Causes and Remedies. Poverty Trap, wato tarkon talauci da aka kafa muna kuma muka fada ciki. Saboda yanzu muna cikin tarko. A littafin da ya wani bayani abin da jaridan Punch ta rubuta alif 218, yana da mahimmanci mu ji. Ya ce, "Ranked among the most miserable places on earth to live." Wato arewa an sa ta a cikin mafi tsananin wurare a duniyan nan fa da mutum zai rayuwa. The region's leaders are carrying on, amma shugabannin wannan wuraren suna nan sun ci gaba da aikinsu, seemingly unconcerned and unashamed at presiding over the world's poorest territory in the midst of plenty.
Shugabannin wannan wuraren, abin da ya bayyana ga su nan ba bai dame su ba, kuma ko kunya ba sa ji, ya zama suna shugabantan wurin da ya fi talauci a cikin duniya, alhali ko ga arziki nan mai yawa. Poor governance, inept, selfish, corrupt leadership, wato jagorancin mutane wanda yake baya da kyau, ga kuma kasala da son kai da fasadi, wato corruption na shugabanci. Rich in agricultural and mineral potential. Wannan kuma yanayin yana da arziki na noma da arziki kuma na ma'adinai wanda ake iya tonowa, amma its leaders manage to, however, keep the northern masses in perpetual ignorance and human misery. Duk da haka shugabannin wannan yanki sun iya su saka mutane talakawan arewa cikin jahilci mai dawwama da kuma wahala ɗan adam, misery. It is not for lack of resources, ba wai don babu dukiya ba ne. Their size and large number of political governments entitle them to higher revenue. Wato girman wannan yanki da yawansu na yawan local government da suke da shi ya ba su 'yancin samun arziki mai yawa a wato kaso na gwamnati tarayya. Many parts of the region have become killing fields. So da yawa wuraren wannan yankin ya zama wuraren da ake kisa, sectarian violence, fada kuma tsakanin addinai, mutual hostility tsakanin kuma fada tsakanin ƙabilu, between ethnic nationalities, fada tsakanin ƙabilu, banditry and cattle rustling, ga kuma 'yan ta'adda, ga kuma sace shanu, as well as prostitution and drug addiction, har da kuma karuwanci da kuma amfani da ƙwaya, compounded by Boko Haram terrorism. Kuma abun ya zo Boko Haram suka caɓa al'amarin, dama ana cikin talauci kuma ga Boko Haram ya zo, have turned a former bastion of tranquility and moral rectitude into a morass. Wannan ya mai da wurin da aka san shi da kwanciyar hankali da zaman lafiya, wuri da aka san shi da kuma sanin ya kamata, an mai da shi gashi dai wuri yana cikin halaka. Without the drag of northern states, ba don wayannan jihohin arewa suna jan wannan garin baya ba, as acknowledged by some perceptive northern elites, kamar yadda wa'yansu shugabannin 'yan arewa wanda suke hange suke iya ganin abu, Nigeria will have been better off. Da ma Nigeria wai ta ci gaba ba laban jan baya da arewa take yi wa ƙasa Nigeria. Inda muna da wannan kunya da sani ya kamata, wannan tun 2019 poverty trap, ya kamata masu economy su karanta shi. Abinda ne muka gane yau, kai mai saurare, in kana jiran akwai wani can shugabanka da yake ƙoƙarin zai fitar da kai daga talauci, ka yi sauri ka falka daga mafalki, ka sauri. In ka ɗauka ko wani tsari na gwamnati ko tsari na wasu mutane suna can za su yi maka maganin talauci, kai sauri ka tashi daga mafalkin nan. Sai muka gaba abin da ya rage muna mu yanzu bayan Allah da ya halicce mu kuma da yake son mu, ba abin da ya rage muna sai mu kanmu mu tashi mu taimaki kanmu, kuma za mu iya insha Allah. Revolution na yaƙi da talauci gadan-gadan, a motsa kowa mu tashi mu yaƙi talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kadal faqru an yakuna kufra.
Sura kaɗan talauci ne zama kafirci, kuma wanda kuke kun ga yadda ake gani. To muka ga in mun ce mu tsaya wa'annan financial institutions, bankunan nan da aka yi, koko economic programs, a ce za a yi wani program, anko program, menene mai, duk wa'annan maganganu ne a takarda. Babu wani can a sama, kamar yadda wannan ɗan jarida ya gaya maka naku, babu shi wanda ya dame shi ko yana jin ma kunya wai talauci ya fi yawa a duniya. A cikin duniya mu ƙasar mu tafi talauci, ba wanda ya dame shi. Suna can suna raka su, suna shiga jirgin su, su ta yawan su, wani na Ingila, wani na Umra, wani na duk ba haka shugabannin mu suke. Sun ban mu mutane cikin talauci mai duk durƙusarwa. Sai muka ga abin da ya kamata mu yi, tun da dai akwai wani abu wanda ba ya ƙwace mana, shine ƙasar. Ƙasar ba ya ƙwace mana ita, domin ba ya zuwa kore ku, ko da yake an sa 'yan bandits suna koran mutane daga ƙasashe, sa su aka yi. Mun shiga ciki mun yi don mu ga an bari, kuma mun ga hanyar a bari ɗin, amma ba mu da mataimaki wanda zai taimake mu a yi kuma a barin, babu shi. Ba mai son a bari, sai dai a soyo buga ba ma mai ma a jefa, a hargitsa su, su ƙara hargitsowa, su fantsamo, shikenan kawai. Yaushe za a ƙare? Saboda haka dole mu jama'a, na gaya muku, dole mu yi economic revolution, juyin jihayi na tattalin arzikin ƙasa, mu fuskanci shi wato gaba gadi. Abinda muka ga ya fi sauƙi shine kowane yanki su samu mutanen da suka amince. Kun ji na fara da mutanen da aka amince, su tara kuɗinsu, su haɗu su yinka noma, noma babban noma mai fitar da buhuhuwa dubbai na abinci. Wannan noman da za mu yi insha Allahu shi zai shagaltar da mutane su yi aiki, shi zai fitar da abinci a karya tsadar shi a kasuwa, kowa ya samu sauƙi. Sannan kuma shi zai ba mu kuɗin da za mu tara mu tafiyar da al'amarin al'umman nan. Babu shakka muna buƙatar financial institutions, babu buƙata, muna buƙatar su. To amma yanzu duk an bi an datse hanya, duk yadda kake so ka yi an sa sharuɗan da ba za ka iya yi ba. In ba mu taru ba gaba ɗaya mu yi yunƙuri. Mun fara wannan a wannan azumi, farkon azumi, muna neman taimako da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zuciyarmu mu fahimci abin da ake nufi, kuma ya ba mu ƙarfi na fitowa mu yi wannan aiki. Shine muke so, wato People Mega Farm Project. Mu a nan Kaduna mun fara wannan yunƙuri, mun yi babban kwamiti na masana kiwo, masana noma. Mun je mun yi registration People Mega Farm Multipurpose Cooperative Federation Nigeria, mun yi rajista ɗin shi. Abin da sa nake wannan bayani, domin wanda ke da sha'awa ya zama manomi, ko bai da ƙasa kuma bai iya noma ba, bai taɓa ma noma ba, yanzu Allah ya kawo wani tsari da za ka iya zama cikakken manomi ta hanyar abin da ake kira a musulunci muzara'a. Muzara'a. A muzara'a ana yin a tattara kuɗin mutane su haɗu su yi noma, kuma su raba abin da aka samu gwargwadon yadda kowa ya kawo nashi rabo. Gwargwadon yadda kowa ya kawo nashi rabo. In an yi riba, a raba riba. In an yi hasara, a raba hasara. Kamar yadda dukkan ciniki yake. To in mun yi haka, zai mai da mutane da yawa ƙauyuka, zai mai da mutane da yawa gonaki, kuma zai ƙara bunƙasa abinci wanda yake insha Allahu zai wadace mu. To muna fata kowane gari, kowane ƙauye Su yi irin wannan taruwa su haɗa kuɗinsu. Sannan yanzu kuma da yake akwai intanet, wanda yake so yi musharaka da mu ko ma ina yake, ko a Ingila yake, in yana so yi musharaka ya zo yi musharaka da mu. Abinda muka ce za a samu komai a bayyane yake. In ka sa kuɗinka za ka ga nawa ka saka, sannan za ka ga nawa aka tara a duka. Misali ka saka, misali ka sa 50,000, wanda muke fata ya zama shine mafi karanci, amma mutum biyar za su iya tara 10,000 10,000 a ba ɗaya wanda suka amince ya yi rajista, kun ga 50,000. Saboda ka in an ba su rabonsu sun san yadda za su raba tsakaninsu. Za ka san nawa aka tara duka, saboda ka za ka san cikin 100 naka rabon hissa ko rabonka nawa ne. Da wannan in an ƙare an girbe an sayar da abin da za a sayar an tara kuɗin nan, sai a ce to kai rabonka cikin 100 kaza ne. Kuma kowa ya san kowa, kowa ya san an yi komai, ba cuta ba cutar ba, insha Allah, la darar wala dirar. Kusan wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi wanda Bukhari ya rawaito shi Adabul Mufrad kuma sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in qamati sa'a wa fi yadi ahadikum fasila, da za a fara busa ƙaho na tashin kiyama, kamar yadda Allah ce wata ran nasa sukara wa ma'ahum sukara walakin azaballah shadid. Da za a busa ƙaho na tashin kiyama a hannun ɗayanku akwai fasila. Fasila shine ƙaramin dabino, ƙaramin iccen dabino wanda ake ɗaukowa daga nursery, shine fasila. Fa in istata'a an Allah taquma hatta yaghsa falyaghrisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai ɗan jaririn dabino a hannunka, gashi kuma alamun tashin kiyama ya ta fara sa'a, in za ka iya sauri sauri ka shuka wannan dabinon, to kai sauri ka shuka shi. Kun san dabino an ce mafi ƙarancin shekara 2 kafin ya fito ya yi ‘ya'ya. To kai ga alamun duniya ma za ta tashi, amma annabi ya ce ka je ka mai ka shuka shi, shuka nan da kake kana da lada. Sannan kuma Muslim ya ruwaito annan Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Ummi Mubashir al-Ansariya. Manzo Allah ya shiga a wurin wata mata da ake mata Ummul Mubashir al-Ansariya, macen Ansar, fi nakhlin laha, a gonarta, ya shiga gonarta, gonar dabino. Qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam man garasa hadha an-nakhl, wa shuka wannan dabino itacen, a muslim au kafir, musulmi ne ko kafiri ne? Fa qalat bal muslim, a musulmi ne shuka ta. Fa qala la yaghsilu muslim gharsan, musulmi ba zai shuka shuka ba, wala yazra'u zar'an, haka nan ba zai wani shuke ba. Shuka zarasa yani itace, zara'a kuma wato shuka da shi. Falyakul minhu insan, da ya shuka wani mutum ba ma shi ba ya ci, wala dabbatun, ko wata dabba ta ci wannan shuken, wala shay'un, ko wani abu daban, tsuntsaye ko kwari su ci wannan abun, illa kanat lahu sadaqa, sai aka cance sadaka ne. Saboda haka wannan shukar da za mu yi kuma insha Allah, ko da mun yi ne tsuntsaye fari suka ci, muna da me mun shuka, amma mu tsaya mu naɗe hannu ga wasu can na yi ba mai yi. Allah shirya da mu. To Allah ya ce mana wala qad karramna bani adam, wala qad karramna faddalna bani adam, lalle mun fifita bani adam bil ilmi wan nutqi wal aqli wal i'tidal al khalq wa taslitihim ala ma fi al ard. Kuma Allah ya ce mun ya ba dan adam ƙarfin akan duk abin da ke cikin duniyar nan, wa taskhirihi lahum, kuma ya sakhara musu, ya hore musu shi, wa gairi zalik, da wani su. Wa hamalnahum fil bahri, haka nan muka ɗauke su fil bahri ala dawab, fil barri, muka ɗauke su akan fako, akan dabbobi, yanzu akan jirage, akan motoci. In har Allah na muna, wato ko Allah na nuna muna falalan da ya muna jaki, ya muna alfadari, ya muna raƙumi, ya muna doki don mu hau, yana nuna muna ni'ima. To yau fa mu me za mu ce zamanin da ga mota, ga jirgin sama, ga jirgin ƙasa, ga abubuwa ne na Me za mu ce? Sai dai mu ƙara godiya ga Allah. Wal bahar, Allah ya ɗauke mu akan fako, wal bahara, cikin teku, ala sufun, wato jiragen ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma muka azurta su daga abubuwa masu daɗi. To kun ga nan ma ya zo cikin kayan shuke-shuke, abincin dabbobi da ake yi irin su shanu da awaki da abubuwa, duk wannan ni'ima Allah ya azurta mu da shi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna, haka nan kuma mun fifita su akan abubuwa masu yawa mimman khalaqna, a cikin wayanda muka halitta, kal baha'im wal wuhush, kamar dai ga sunan dabbobi, ga kuma dabbobin daji. Tafdilan, wato fifitawa fifitawa. Famin da ya ce mimman khalaqna, min innan yani ma au ala babiha, ana nufi ya fifita mu akan dukkan halittu, ko a ya fifita mu daga cikin da yawa daga cikin halittu. Tashmalul mala'ika, wannan ya nuna hadda mala'ika ma akwai fifiko da Allah ya nuna. Wal murad fil jins, ana nufi a jinsin bani Adam. Wala yalzamu tafdil afradi, ba kuma yana nuna kowane ɗaiɗaikun su kuma ya fi su ba, a jinsin. Izhum afdalu min al-bashar, in ba haka ba ko sun fi mutane ghairil anbiya, man annabawa. Wato Allah ya ɗaɗɗauka mu cikin wa'anda ya bari suke fi mutane falala shine mala'ika, domin ko su ba sa saba ma Allah, banda annabawa wanda su ma ba sa saba ma Allah, suna sani. To ci gaba.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
To sai malam ya ce wa ba'da zikril muqarana bayna jinsin nas wa bayna ghairihi min al makhluqat, bayan Allah ya nuna muna, wato ya kwatanta tsakanin jinsi na dan adam da kuma sauran halittun shi, zakar al muqarana bayna al Allah zai nuna mana bambance bambance tsakanin al'ummomi fil akhirah, tashin kiyama, wa bayna al mu'min wa bayna al kafir, tsakanin mu'min da kafiri. Fa qala, sai Allah ya ce yau kullu unasin bimamihim, wato ne wanda dukkan mutane bi imamihim, ko wace al'umma mutane a kira da shugabanta, ko wani al'umma mutane a kira da shugabanta, a nabiyuhum, wato annabinsu. Fa yuqalu ya ummatu fulan, wa nad'u, za a kira ya ummata Muhammad, ya ummata Musa, ya ummata Isa, ya ummata Nuh, Ibrahim, ya umma. Haka mutane da ka tashi za ka ji al'umma yadda take, sai ka nuface ta. Aw bi kitabihim, ko kuma ce ummat Muhammad da sauran, sai a ce ummat Qur'an, ummat Injil, fa yuqal ya al Qur'an wal Tawra, aw bi kitabi amalihim, koko da littafin ayyukansu. Fa yuqal ya sahibul khair, ya ku al'umma ma'abotan alheri, wa ya sahibul shar, ya al'umma ma'abotan sharri. Wa huwa yawmal qiyama, wannan kiran da za a yi ran tashin kiyama ne, wato kowa zai tashi da limamin shi. Faman utiya minhum, duk wanda aka bashi a cikin kitabahu bi yamini, littafin shi ta hannun shi ta dama, ya zo ya karɓi certificate in shi a hannun shi ta dama. Wa humus su'ada, su ne wanda za su suke da wato jin daɗi kuma masu farin ciki. Ulul basair, masu hankali fi duniya, a duniya, masu tunani da hankali a duniya. Fa ulaika yaqra'una kitaba, wa'annan za su karanta littafin su, la yuzlamuna, kuma za a zalunce su ba, wa yunqasuna min a'malihim, a rage musu daga wani aikin su, fatilan, ko da ɗan ƙaramin abu kamar lagwani, kadara qishratin nuwa, kamar dai wanda yake wato bangon bayan dabino. Shi dabino yana da fatil, naqir da kuma qitmir. In ka ɓare dabino, ƙwam dabinon nan da ƙwallon dabinon nan da ke tsakiya, akwai abubuwa guda uku tare da shi, dukkan su ba su da ƙima, ba su da fa'ida wurin Larabawa. Domin wannan Qur'ani ya saukar a Quraysh da Larabawa, su ana ba su misali da abin da kansu ya sani, ana ba su misali da abin da suka sani. Domin Balarabe an san shi da cin dabino ya ba shi energy, glucose, da shan madara nonon raƙumi ya ba shi energy, kuma ya ba shi ruwa.
To shine Allah ke ba mu misali wa'anda suke ulul absar, masu hankali, wanda suka yi aikin kware, za a ba su littafin su, certificate ɗinsu a hannun dama, kuma za a ce su karanta littafin su, kuma za a rage musu a zalunce su wani abu ba, ko kaman fatil, ko kaman wani ɗan lagwani da yake tsakanin kwan dabino, shine fatil. Kitmir kuma shine wannan wata ƴan leda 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 da kwan dabino, kamar dai alkyabba take, aka an lulluɓe shi da alkyabban shi, shine kitmir, mayafin shi. Naqir kuma in ka duba bayan shi, ba inda ya fatil din yake ba, bayan shi zaka ga wani ɗan ɗigo nan ne yake tsirowa, shine naqir. To ba za a cuci mumunai da wani abu wani cikin wayannan abubuwa guda uku. To da ya ce kowace al'umma za a kira ta bi imamihim, zuwa ga annabinsu. Ku sani fa wannan al'umman ma za a kira mu da annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka sa mu cikin wannan jama'a shi. Amma kai to ba kowa ba ne wai dan ya ce ni na imani da Allah da annabi, ba kowa ba ne zai je wurin al'umma annabi Muhammad. La, annan Allah ke gaya mana cikin Qur'ani, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Al'amarin suna wurin Allah, su a daban suke, sabin su daban, ba za su bi wannan duhun al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Annabi an rawaito shi yana cewa laysa minna man daraba al-hudud, baya cikin al'umman nan tamu wanda in an yi mutuwa su dinga dukan kuncansu, mata su ji wannan in an yi mutuwa. Wa shaqqa aljihu, a ya kece aljihu, wada abida'a ahlul jahiliya, kuma suna kira kiran ahlul jahiliya, kabilanci, masu kiran kabilanci, ya ku Hausawa, ya ku Fulani, ya ku Kanuri, ya kiran da'uha fa innaha muntina. Annabi sallallahu ku barta kamar mushe ne kabilanci. Kusan wani abu fa, babu wata kabila, babu ita da za ta yi tsaye ta ce ta fi wata kabila. Inna akramakum indallahi. Kuma ku ga wani abu mamaki, lokacin da Musa alaihi salam aka aika shi wurin Fir'auna ya ce ci bani Isra'il ko, bayan sun tsallake teku, umarni suka zo, shari'a ta zo, aka ce a shiga Baitul Maqdis da yaƙi, suka ce su lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi fafruq bainana wa bain qaumil fasiqin. Bani Isra'il, annabinsu sai da Allah ya ce ka raba ne da wayannan al'umma fasikai. Addinin Taura ya tabbata, ya tabbata ba tare da wani Isra'il ba, da taimakon Allah. Isa da ya zo shi ma ya ce I am not sent except to the lost sheep of Israel. An yi shi bani Isra'il, suka yaƙe shi, suka yaƙe shi, suka nemi halaka shi tare da Romawa. So yau bani Isra'il za su zo su ce muna a da su ne aka kafa mulkin Suleiman da wannan, la, sun yaƙe shi sai dai da aka galaba su. Su ne za su ce sun fi mu Isa da ya zo suka ƙoƙarin kashe shi, la, Allah ne ya taimake shi tsirar da shi. To mu fa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fito Quraish, li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i, Quraish su suka yaƙi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba irin makilcin da suka mai ba. Yaƙin Uhud, yaƙin Badar da Uhud. Uhud ai har zuwa Madina suka yi don su tumɓuke su, su kashe su da yara. Allah ya ba annabi nasara, Allah ya buɗe mishi, ya tara su ga sunan inda yana so duk ga sun zama bayi, ya ce izhabu antum mutlaqa, ya sake su. Yau wani Quraysh zai zo ya ɗaga kafaɗa ya ce wai da su ne aka kafa musulunci. La, ku kuka yaƙi musulunci sai da aka rinjaye ku. To da waƙa kafa musulunci? Auza'a min alqaba'il, ƙabilu ne daban-daban. Suhaib al-Rumi, Salman al-Farisi, Bilal al-Habashi, sannan Quraysh wanda suka imani, bani kaza bani kaza, auza'a min al-qaba'il suka haɗu suka yaƙi ƙabila. Saboda haka musulunci ba na ƙabilanci ba ne, musulunci na imani ne.
In kun lura ma yanzu zaman mu nan duka kowa in ka tambaye shi zaka ga wani ya fito daga nan, wani ya fito daga nan, wani ya fito daga nan. Auza'a min alqaba'il, Allah ya ma ya haɗa mu akan me? Littafin Allah da sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mai kiran kabilanci ranar tashin kiyama annabi ba ruwan shi da shi. Saboda haka baka da imam, sai ka je imamin kabilan ka ka bi shi. Laysa minna man ghashana. Yan kasuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gish, ya ɗauko rubabben abu ya haɗa da mai kyau, ko ya ɗauko ƙarami ya haɗa da babba, ya yi yaudara a kasuwanci wurin saye ko sayarwa, duk wanda ya ka ba ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma Muhammad tare da shi, ranar tashin kiyama ya je na ya nemi imamin shi. Laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha wa laysa minna man khabbaba 'abdan ala sayyidi. Duk wanda ya je ya shiga tsakanin miji da mata ya raba su, ko da annamimanci ko da gulma, ya raba tsakanin miji da mata, wannan ya je ya nemi wani imam, annabi ba imamin shi ba ne, domin annabi ya ce laysa minna. Laysa minna man halafa bi ghairi Allah aw qala bi ghairi al-islam. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi rantsuwa ba da Allah ba, duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba ya je nemi imamin shi. Wanda ya rantsuwa da kwaran kwatsa a radu da mai kuma ake rantsuwa? Eh? Tarnatsa. A darka ke. Duk wanda ya rantsuwa da wani ba Allah ba, ba ruwan shi, annabi ba ruwan shi da shi. Saboda haka ku tsare, wahfazu aymanakum, ku tsare rantsuwa ku, ku yi ta da sunan Allah. Wanda ya da sunan aljannu ma da sauransu duk baya tare da annabi. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, baya daga cikin mu kuma wanda bai girmama babban mu. Kaga yaro dan ƙarami ya ga dattijo da ya isa ma ya haife shi ya zage shi. Wannan zamanin muke samu a Facebook, 'yan TikTok ne, 'yan Facebook ne, 'yan menene, wace tsiya. Kaga babba ka zage shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, duk wanda bai girmama babban mu, wa yarham saghirana, kuma yana jin tausayin ƙanana ƙananan mu, wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, to bai cikin mu, yana umarni da abin da aka sani kuma yana umarni yana hani da abin da munkar. Laysa minna man tashabbaha bir rijali minan nisa'i wa la man tashabbaha bin nisa'i minar rijal. Duk namijin da ya shiga mata yana ƙoƙarin zama mace kamar ɗan daudu, ba ruwan addini ba ruwan annabi da shi, ranar tashin kiyama je nemi imamin shi. Haka macen da take ƙoƙarin kama da namiji, mutarajjilat minan nisa, kayanta namiji, komai nata namiji, cuɗanyanta maza, to ta je ta nemi imamin ta banda annabi Muhammad. Laysa minna man tatayyara aw tutayyara lah, wala takahhana aw tukuhhina lah, azunnuhu qala aw suhir aw sahara aw suhira lah. Duk wanda ya camfi, duk wanda ya camfa wani abu, ko mace ce, misali ne, mace ta auri miji sai ya mutu, sai wani ya zo ta aure shi, shi ma Allah ya kaddara ya me ya mutu, to za ka je? Na uku ya zo shi ma ya mutu. To wanda ya camfa wannan mata ba ruwan shi da annabi Muhammad. Kowane ajalin shi ne ya zo, kowane ajalin mutum zai, mutum na mutu ajalin shi bai zo ba. To sai dai kuma a duba wakila ciwon AIDS ne, wannan daban. Wala takahana, wanda ya je wurin boka yana nema a gaya mishi gobe, ko shi bokan ba ruwansu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda aka mai ya je a mishi sihiri, ko wanda ke yin sihiri shi ma ba ruwan shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laysa minna man hamala alaina silah. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki makami akan wannan al'umma zai tashi ran tashin kiyama ba annabi Muhammad ba imamin shi ba ne. Duk wanda zai ɗauki makami akan wannan al'umma ya kashe wani daga cikin al'umman nan bi ghairi haqq, ba tare da shari'a alƙali ya ce a yanke mai ba. Saboda haka mu kula nan, mutanen daji ku kula, mutanen birni ku kula. Domin yanzu kisa ya zama da kayi saɓani da mutum shikenan kisa. Hakanan dakaru mu su kula, 'yan sanda ku kama ku yi arrest, don't kill extrajudicial.
Soja ku kama ku tsare, amma in lokacin gwabzawa ne kuka kashe mutane ba ku da laifi, amma in kun kama mutane prisoner ku ba kashewa. Waye baka iko ka kashe? Miƙa shi wurin hukuma. Duk wanda aka kashe ba tare da haƙƙi ba, to masu kisa ba tare da haƙƙi ba, duk wanda ya ɗauki makami akan wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba ruwan annabi da shi ran tashin kiyama. Saboda haka mutanen daji ku kuji wannan makami ku ajiye shi, ba a yaƙin umma al-Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ake, in kuna da wani korafi ku zo, insha Allah akwai kunnuwa waɗanda za su saurare ku, akwai mafita inda Allah zai muku mafita daga cikin tsananin da kuke da shi. Allah ya taimake mu. To watara.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
To wa man kana fi hadhihi ay dunya, duk wanda ya kace a wannan duniya a'ma anil haqq, ya zama makaho akan gaskiya, ka qauli ta'ala fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ana nufi ba wai makaho ba makaho, na ana nufi man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance makaho a cikin wannan duniya, ba ana nufin wanda bai da ido bai gani ba. Domin me? Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar, ba wai ido ne ke kan rashin gani ba, amma zuciyar da ke cikin kirazan mutane ita ce ba ta gani. Wani ga idon amma bai gani, sun mun bukumun. Kun ga wannan ya nuna kenan tabbas akwai majaz da fununul majaz wal balaga wal badi' a cikin Qur'ani. Ba lugar da bata da majaz. An ce majaz shine min jamalin lugha, majaz shine min jamalin lugha. Saboda haka ba a kore shi ma Qur'ani, akwai shi, sai dai me in ya zo siffar Allah, siffar Allah don girmama Ubangiji da kuma rashin sanin kwana wa zatihi, ba a san yadda Ubangiji yake ba. In Allah ya ce yana da siffa, in ya ce yana da hannu, ka sallama Allah na da hannu, amma laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amma hannun shi la, wallahi ba ban sani ba, ban san kaif ba, amma ka sallama yana da hannu. Domin zaka karyata Ubangiji ne? La. In ya ce yana gani, yana ji, duk wayannan siffofi, amma in ba haka ba akwai majaz cikin Alkur'ani. Wanda ya kasance makaho a wannan, fa huwa fil akhirati a'ma, haka zai kasance makaho a lahira an tariqatin nija, ba zai san hanya na tsira ba. Wa qira'atul kitab, in ba shi littafi ma ba zai iya ba, zai ce ha ummu qara'u kitabiya, yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Ran tashin kiyama an ba shi littafi, ya ce wallahi ba bani littafi, ya laitani, wayyo kai ciwo na, ba a bani littafi na ba. Mutum na koye certificate din shi. Wallahi tun a duniya zaka gan shi, in kana da yara a gida zaka gani. Wanda ya sauri an ba da hutu, ya yi sauri ya zo, baba baba ga result, ka san ya me. Amma wanda kaga yana laɓe-laɓe kana neman shi, ina yake? Ya faɗi. Tun duniya Allah na nuna mana. Wa adalla sabila, kuma ya fi ɓacewa akan hanya, ab'ad tariqan, wato mafi nisan hanya anhu. Wastatrada min hadha ila dhikri anna la muhayadata fil islam. Yanzu kuma Allah zai zo bayyana mana cewa fa babu wani sassauci a musulunci, wala takhsis jama'atin bi hukumin, ko kwa keɓe wata al'umma da wani hukunci duna ukhra akan wata. Wato zai zo ya ce babu sanin bangaranci ko kuma muhayada, karkata zuwa ga wani a bashi falala a ƙyale wani. A musulunci kowa gaba ɗaya daidai yake a gaban Allah. Shine Allah ya ce muna wa in kadu la yaftununaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
To Allah ya ce wa in mukhaffafa, ba inna ba, wa in kadu qarabu, lalle ko da yake sun kusa, la yaftununaka, sun kusa su fitine ka, yastanzilunaka, su saukar da kai, anil ladhi awhayna, daga abin da muka yi maka wahayi, ilaika, zuwa gare ka, litaftari alaina ghayrahu, domin ka kirkiro ƙarya. Iftira shine ka kirkiro abu amma na ƙarya, alaina, akan mu, ghayrahu, wani shi. Wa idan da kuma kayi, law fa'alta zalika familta bi takhsis jama'atin bi hukmin duna ukhra, da kai karkata zuwa gare su, ka keɓe wata al'umma da hukunci Saɓanin wata hukuma, lattakhazuka khalilan, da sun riƙe ka khalil, don khalil ya fi ma shaƙo akan sadiq. Da ka karkata kuma lalle sun kusa su fitine ka akan abun nan da muka maka wahayi domin ka ƙirƙiro ƙarya akan mu, litaftari alaina, ka ƙirƙiro ƙarya akan mu, ghairahu, wani shi. Kamar wani abu ka ce ga Qur'ani Allah ya yi, amma Allah bai yi ba. Wa idan latakhazuka khalilan, da sun ɗauke ka, da sun ɗauke ka aboki. Shine wani wuri Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'da alaqawil, da Annabi Muhammad ya ƙirƙiro wata magana akan mu, alaina, akan mu, ƙirƙiro wata magana ba'da alaqawil, wani ɓangare daga wata magana, la khaznahu bil yamin, da za mu damƙe shi da dama. Thumma laqata'na minhu alwatin, da kuma mun yanke mai jijiyar zuciya. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma za a samu na cikin ku da zai tsare shi ya kare shi daga gare mu ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kirkiro wani abu taqawwal alaina, ko ku an yaftari alaina ghayrahu, ya kirkiro wani abu ya ce gashi daga Allah yake, da yayi haka manzo Allah da bai ba fa, domin aya da ke zuwa za ta nuna bai ba, amma Allah ya nuna muna sun matsa mishi, sun dinga matsa mishi sai yayi, har ya zo ma wato sun matsa mishi har ya kusa
Saurare su.
Ya saurare su, ya yi abin da suke so. Wannan ya nuna in Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai ba shi lasins ya yi bid'a ba, Allah bai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi lasins ya yi bid'a ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wai kai yau waye baka lasins ka kirkiro wani abu kuma ka jingina shi zuwa ga Allah ko zuwa ga Annabi Muhammad? Shi yasa Annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu. Wa cikin hadisan duka da in kai an ce hadis hujja ce ko, to cikin hadisan Annabi babu hadisin da ya zama mutawatir lafzan wa ma'anan kamar wannan hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan. Babu hadisi kamar shi wanda ya mun ƙarya. Yi ma Annabi ƙarya ba wasa ba ne. Shi ma Allah ya kore shi ya ce mai akul ka mun ƙarya Annabi, akul ka ce na ce wani abu ban ce ba. To yin Annabi an hana shi bid'a, kai yau ina ka samu lasin kai bid'a? Yau ina ka samu lasin har aljanna kuna rabawa? Aljanna fa ana rabawa. Ina kuka samu lasin ku ce wani ya zo mala'iki ya kawo muku wani abu na wilidi? Ina kuka samu lasin da hujja ku ce kaga Annabi ya ƙazatan ya baka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban shi ba mutanen da ya fi so kamar sahabban shi. Har ya ce la tasubbu ashabi, ku bar zagin sahabbai na, duk abin da suka yi ku zage su. Yana son su. Akwai wani Hatib ibn Balta, yaƙi za a je, kun san yadda yaƙi yake, yayi treason, ya rubuta sirrin inda Annabi zai kai hari, ya ba wata mata ta rubuta a takarda ta sa a cikin gashinta ta lullufe don maka a gane ta, je ki gaya wa Quraysh ga inda Annabi yake bi yana bi. Shi kuma yana yin wannan ne domin shi kowa yana da kabila da ke kare shi a Makka, shi yana cikin mawali wanda bai da wanda ke kare shi, so yana so ya tura, sai a ce a daga Hatib ne aka turo wannan wasiƙa, awo munafikin cikinsu ne, saboda haka kan mu taɓa mai dukiya da 'yan uwa. Haka yayi, shine dalilin shi. Kuma shi ya yi imani da manzo, manzo ne, kuma ya yi imanin Allah ba zai taɓa tozarta manzon shi ba, Allah zai ba shi nasara. Amma ya yi wannan don ya samu sauƙi. Ku ga yadda fitina ta mutane take. Aka kamo shi, Umar na neman izini ya fille kanshi. Nafaka ya zama munafiki. Annabi ya ce da'ahu, ku ƙyale shi. Ai an yaƙin Badar da shi, ba ku san cewa ko Allah ya duba zukatan mutanen da suka yi Badar ya ce ku je ku yi abin da kuke so na yafe muku. Ku je ku yi abin da kuke so na yafe muku. Saboda haka ina kai ina maganar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka duba laifinsu, ka duba abin da suka yi, Allah ya yafe musu kuma Allah ya yarda da su.
Wani abu Allah ya sa su ne don ya zama ibra, ya zama izna, ya zama muna abun kula gare mu, domin kuma kan mu ɗauke su wai mala'iku, la, mutane ne, mu fara bauta musu. To in haka duk siyar da fitina hatta kisa da sahabbai suka shiga, da yake mutanen gaskiya ne, ba wanda ya ce na ga annabi ya ƙazatan ya ce mun kaza. To har in annabi na bayyana ya ƙazatan, wa ya kamata ya bayyana gare shi? Dukansu. Abubakar shine babbansu, ya bayyana musu cewa ku bari. Abubakar ya hana Fatima gado dan ya ji annabi ya ce nahnu ma'asharatul anbiya ma taraknahu sadaqa, la nuwarrith ma sadaqnahu ma taraknahu sadaqa, sadaqa ne. Ta bai ta kadai ce mai gadon shi ba, ya yarinya na gado ko mata fa ba sa gado? Walakum nisfu ma taraka har zuwa ƙarshe, mata ba sa gado. Saboda haka Abubakar bai hana diyar shi a Aisha gado ba, ashe ba Fatima kawai ya hada ba, radiyallahu anhum jami'an. Ya ji ne abu a wurin annabi, saboda haka yana isar da manzanci. Su ba sa da muhabati cewa wai wannan waye dan wa'a, in an ce shari'a haka take, haka suke sabon manzo Allah. To a zuwa karo kanka wani ya ce ya ga annabi, ta ina ya gan shi? Sai sun ga kawo maka hadisai suna fassara su bayan da ko dai wani lokaci hadisan bola ne ake ɗaukowa, ko hadisin gaske ne amma ba ta'awilin shi ba ne, ba ta'awilin shi ba ne. Ana mafalkin annabi kuma an gan shi, shaidan bai matsalawa gare shi, amma kuma ba a ɗaukan shari'a bi ittifaqi ahli sunna wal jama'a, ba a ɗaukan shari'a daga mafalki. Limadha? Li'annaha la tandabit, ar-ru'ya la tandabit. In yau ka zo kai alkali ne kace na yi mafalki annabi ya ce wane ne ke da gaskiya, wane bai da gaskiya, wani alkalin zai fito, ni ma na yi mafalki annabi ya ce wancan nan da kace bai da gaskiya shi ke da gaskiya, to ya za mu gane mai gaskiya? Zo ya ce kawo kaza, annabi ya ba shi salfahih misali, ni kuma in ce annabi ya zo ya bani salatul mughlaq.
Na kulle wancan.
Ne na kulle wancan ƙarya ne, wa za yarda? Misali ne nake baku. Ba mai ikon kirkiro wani abu addinin musulunci na hatta sahibu shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai bashi lasin ya yi ma Allah ƙarya ba. To me Allah ya ce? Walaula.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
To Allah ya ce walaula an thabbatnaka ala alhaqqi bil isma, ba da ban mun tabbatar da kai da akan gaskiya ba, da kare ka daga yi mana abin da bai dacewa. Laqad kitta, laqad kitta, lalle ka kusa ƙararta, ka kusa tarkanu, ka karkata, tamilu ilaihim shay'an, ka karkata zuwa gare su wani abu, rukunan karkatawa, qalilan, ka kusa sun matsa maka har ka kusa ka ɗan karkata ka yi musu abin da suke so, abin da suke so, litaftari alaina ghairahu. Wannan ya nuna public pressure, akwai public pressure, mutane na iya dakatawa kan mutum sai in ka samu sabati daga Allah sannan za ka iya. Tunda annaba ma sai Allah ya ba su sabati. Li shiddati ihtiyalin nas, domin tsananin wato yaudarar mutane, wa ilhahim, da matsa musu, fi ma yajlib lahum nafa, abin da zai ja musu amfani, wa yadfa anhum shidda, kuma ya tunkuɗe musu tsanani. Wa qad sa'alat Thaqif, qabilat Thaqif na Ta'if sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an yuharrima wadiyatahum, annabi haramta wa'annan rafinsu, wato kada a shige shi da yaƙi. Wa alahu alaihi, suka matsa. Wa sa'aluhu alla yu'asharu, kuma in sun zo da ciniki kada a karɓi ushirin su. Wa yuhsharu, haka nan kuma ka a tattara su a je jihadi, su a su a gidaje. Wa alla Yadaini ala rukbatayni, ko in sun zo sallah su ba su yadda su yi ruku'i ba, su yi ruku'i suna ganin ruku'i a wulakanci ne. Aw alal ard, ko su saka hannunsu a ƙasa, wala yankabbu alal ard fi salati, ba su so su yi sujada, mutum ya je ya yi sujada, ai wannan ya wulaƙanta su, a ɗauke musu su yi sallah tsaye. Wa sarihun fil aya, abin da yake bayyana cikin aya, annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yarkan, annabi bai karkata ba, wala qaraba an yarkan, kuma bai kusa ya karkata ba, li misli hadhihi al awadi, irin wa'annan abubuwa da suke so. To nan da malai ya ce wala qaraba an yarkan, ya saba ma hakikanin nassin Qur'ani. Wato malam suna da wani mazhab na malamanmu haddi wanda suka fito, domin in gaya muku, duk malaman da aka kafa wannan sufanci, aka kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, dukansu malam kanshi ya je an ba shi tashi ɗariƙan, amma ya ga za ta hana shi karatu, ya ce a ga ku riƙe abinku. Duka almajiran ɗariƙo ne. Abin da nake son gaya muku, aƙaliyar ita ce ba a so a jingina gazawa ko ta yaya ko kaɗan take zuwa ga annabawa. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, shi ma nan za ce a'a, ba saɓawa ba ne. Sai kowace an yi ƙoƙarin cire wani abu isma na annabawa. La, ba haka abin yake ba. Wannan amana ce ta Qur'ani, dole a isar da ita. Yanzu an gane an cire biɗa, an yi komai, mun gane kuma wani irin gurin. Abin da ya faru shine sun matsa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro wani abu da zai sa su a zuciyarsu su ji daɗi, domin su rage mishi damu da naci. Me yasa yawanci ake faɗa tsakanin miji da mata? Mata ku ji wani abu naci wani lokaci, ko ba haka ba? Ko ba san mata da shi ba? Mutum ne ga ka da ƙarfinka da lafiyarka da kuɗinka da komai, amma wata mace ta dame ka da naci, duka ji duniya ta juye maka don nacinta. Ko? Dan kuda ma yanzu kawai kana karatu, kuda ya zo ka ɗan kakkaɓe shi, ya sake zuwa, in ya dame ka kai sai ka tashi ka ce bari in kashe kudan nan. Mutum bai son naci. To sun yi naci, sun yi naci, suna so annabi ya kirkiro wani abu, amma Allah ce walaula an thabbatnaka, ba da ba mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an, ka kusa kai. Saboda haka ya kusa, amma Allah ya tabbatar da shi. Mu ma Allah ya tabbatar da mu. Shi yasa annabi ba wata addu'a da ke muhimmanci a wannan zamani, kuma annabi ma an je na yawan yin ta, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub. Saboda haka cikin addu'a yanzu muna cikin watan addu'a, ba addu'a mai muhimmanci kamar wannan, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah ya taimake mu. Tafaddal. Ka san kai, Malam Abdullahi, na ce ai ka gane su malam irin duk wannan, to amma an saba mana nasi ya za mu yi?
Moodibbo umri mi janngana en nde deftere Nasru al-Amri. Modibbo wi: awwalu ma yajibu alal mukallaf, arande ko laatoto dow neɗɗo mo ceniiɗo yowani kuuje, tashihu imanihi, o mo'ina nuɗɗinki makko. Summa ma'rifatu, nden nan o annda ma yuslihu bihi farad ayni, ko mo'irnirta farlu makko ɗum ayni. Annabiijo ɗo wi'a: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni", anndeyam kafin nde mbawtanoɗon yam. Fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun? To on anndaa yam, no ngatton ndewoy yam? Modibbo ɗawti wiiki ka ahkami salati, laatake to meeɗen annden kiite julde, wa ɗaharati e senaago, wa siyami e suumaye. Jooni e nder lewru ɗonka, e nder lewru suumaye, en kocci suumaye, annden ko wonnata suumaye, annden ko ndeeneten suumaye meeɗen ton, ndullen mbarjaari majjum.
Wa yajibu alayhi, ɗum laatake to neɗɗo, an yuhafiza, o reena, ala hududillahi, dow kiite ceniiɗo. Wa yaqifa, o daro, inda amrihi, to ceniiɗo umri mo, wa nahyihi, o wora ko ceniiɗo haɗi mo. Allah laamiiɗo e ɗon wi'a nder deftere muɗum: Ya ayyuha allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. Mo ɗo wi'a, ya onon nuɗɗinɓe, to on nguto yeeso ceniiɗo e haala, to on nguto yeeso lilaaɗo e haala. Wa yatuuba, neɗɗo tuuba, ilallahi, yaago ceniiɗo, subhanahu, ceniiɗo. Fuu ko ngatten nder ladde e warki aduna e wujjuki e wulki gure, to ceniiɗo ɗon nodda en tuuben. Ino o wi'i: "Tuubu ilallahi tawbatan nasuha." Tuubo yaago ceniiɗo tuubuki booɗuki. Qabla an yaskhata alayhi, faki ceniiɗo monnan ma, yangitin ma nyande jaango. To ko kiye, ko ɗeye aybe ɗe ngaɗɗa, ta ɗon yiɗi ɗala, a ɗon yiɗi tuuba, e woodi sharɗu majjum. Sey modibbo wi: "Wa shuruɗu tawbati", shuruɗaaji tuubugo, annadamu, neɗɗo holla wonnuki ɓernde muɗum, ala ma fata, dow ko waɗi ɗum wuti. A wari adune, a wujji, a yari koyka, a jeeni, to ngara kolla wonnuki ɓernde maɗa dow ko ngaɗɗa. Gin lilaaɗo e wi'a: "Annadamatu tawbatun." Ta waɗi nadama dow ko ngaɗɗa, ɓernde maɗa yiɗa ɗum, a wari a kamin ma mbi'a a ali, ceniiɗo yafake ma. Wanniyatu, kaɓɓa aniya hakkunde maɗa e Allah, alla ya'uda, a hotata, ila zambin, dow ɗen ɗon kuuje ɗe ngaɗɗa kalluɗe. Bima baqiya alayhi, dow ko hori to maɗa, min umri, ko da a rumay capanɗe, 70, 80, 80 noye, to kocca aniya a ɗawtata ɗen ɗon kuuje ɗe kuuɗa, a ɗaliɗe bano ɗalduɗa reedu madujo maɗa. Wa yatrukal ma'siyata, ɗala ko ceniiɗo yiɗa, ala ko lilaaɗo haɗi, fi sa'atiha, nder ko ngatta ɗum. Ginon Fulɓe wonɓe nder ladde Birnin Gwari, Fulɓe wonɓe nder ladde Zamfara, on ɗon mbara duniya, to alo wargo gon jooni e yiɗi na sey to yawtake. Ginnohon sey ndoggen en gondi, ndaɗen en gondi, natten aljanna nyande jaango. To bo en calake, on ngi'i fa en nanga woɓɓe en hissa ɓe, en nanga woɓɓe en wara ɓe, amma onon on ɗon ngi'a e hakkiilo moɗon, on ɗala haa jooni. To komi fuu no ɗum neeri, sey to on ngari jungo hukuma, to on tuuba alɗon aybe moɗon. To mi daroto sey to ceniiɗo yaari en jaango. Allah laamiiɗo hoora en jam, Allah windana modibbo meɗen baraji, Allah renana en mo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so a fidda wannan na hadisi nan. Wanda kai ba.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Wannan faɗakarwa da shi malam yake yi, Allah ya sa mu fahimta. Abin da ya shafi tattalin arziki abu ne wanda yake addinin Musulunci ya zo da shi, kuma ya zo don ya kare shi. So da dole ne mu samu waɗanda za su ɗora mu kan turba don mu samu wannan al'amari. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa kuma mu yi amfani da abin da muke ji. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin tsanani, Allah ya yaye musu. Waɗannan yara da aka kama aka yi garkuwa da su, 'yan ƙanana, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu mafita, Allah ya sa a sake su. Waɗannan bayin Allah da suke wannan al'amari, Allah ya kama hannayensu ya hana su, Allah ya shiryar mana da su. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya san waɗanda suke cikin halin da suke ciki.
Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya warware kowa halin sa da ke ciki. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.